A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Babban Jihadi, wanda yake zo muku daga tashar TV Alwilaya Hausa. Ni ce Nafisa Ahmad Abubakar zan gabatar da shirin. A cikin shirin namu muna tare da Malama Asiya Adam. Malama Asiya, barka da shigowa cikin shirin namu mai albarka.
Yauwa, barkanmu dai.
Idan masu kallon mu suna biye da mu, har yanzu malama tana mana bayani ne akan sadaka. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana. Malama, na dawo gare ki. Zaman da ya gabata kin nutsa mana bayani ne akan hanyoyin sadaka, ta yadda za mu ba da su ba a wai a wulaƙance ba, mu kyautata yadda za mu ba da sadaka. Kina cikin mana bayani sai lokaci ya yi mana halinsa. Yanzu muna son ki ɗora mana.
Insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kamar dai yadda kuka yi bayani, har yanzu muna nan a cikin bahasinmu na hare-haren shaiɗan ta ɓangaren gaba.
Na'am.
To sai muka gangaro muka yi bayani akan ɗaya daga cikin alamomin hare-haren shaiɗan na ɓangaren gaba, shine alƙawarin faƙiranci da yake yi wa bayi.
Haka ne. Na'am.
Yana tsorata mu da rashi da talauci saboda kar mu bayar.
Gaskiya ne.
Shi kuma Allah ta'ala ya mana alƙawarin rahamarsa da gafararsa da falalarsa.
Na'am.
To shine muka ɗan yi bayani akan cewa kin ga hanyoyi biyu ne, mutum yana da kyau ya zauna ya karatun ta nutsu ya lura.
Haka ne.
Zai ɗauki alƙawarin shaiɗan ne wanda ba mai samuwa ba ne, ba mai faruwa ba ne, ma'ana ba zai yiwu ba, ko kuma zai ɗauki alƙawarin Allah wanda yake tabbatacce.
Gaskiya
To a cikin shi sai muka ce natijoji, muka yi bayani akan natijojin alƙawarin faƙiranci da zai iya shigowa idan shaiɗan ya yi mana wannan alƙawarin muka ɗauka.
Na'am.
Na farko, zai hana mana sadaka da kuma infaki daga kamaloli da ni'imomi da Allah ta'ala ya azurta mu da su.
Na'am.
Na biyu muka ce wannan alƙawari na faƙiranci zai hana mu mu tashi mu yi wasu abubuwa masu muhimmanci.
Gaskiya ne. Haka ne.
Sannan na uku, zai sabbaba hassada, saboda wani muna ganin cewa kamar zai shigo cikin rayuwarmu ya takura mu daga samun wata ni'ima wanda Allah ta'ala ya hore mana ita, ya ba mu ita.
Haka ne.
To sai muka fara daga sadaka, muka ce sadaka bata keɓanta ne kawai daga sadaka abin da ya shafi dukiya ba. Sadaka ta haɗa da sadaka daga kamalolin da ni'imomin da Allah ya ba mu. Wani abu muka iya mu koya wa wani.
Haka ne. Na'am.
Ilimi ne muke da shi mu ba wa wasu.
Haka ne.
Akhlaq ne, sakin fuska, taimako ne, kome yana da daga cikin nau'o'i na sadaka.
Haka ne.
To mun karanto ruwayoyi, mun ɗan yi bayani. To abin da ya rage shine wasu abubuwa da ya kamata mu lura da su idan za mu ba da sadaka.
Na'am.
Wanda mun fara bayanin su, kaɗan ya rage mu ƙarasa. Mun ce idan za mu ba da sadaka mu ba da mai tsoka.
Haka ne.
Wanda in mun bayar mu kanmu mun san mun bayar. Ba mu ba da abin da ba zai taka karya karya ba.
Gaskiya ne.
Na biyu, idan za mu bayar mu ba da daidai gwargwado, kar mu takura kai, kar kuma mu matsa hannu mu yi rowa.
Na'am. Haka ne. Gaskiya ne.
Sannan kuma in za mu bayar mu ba wa waɗanda suke sun cancanta, mabuƙata.
Na'am.
Farko mabuƙata daga makusantanmu, danginmu babu ko kuma sun wadatu mun ba su, sai mu je ga na nesa.
Haka ne.
Sannan kuma na abu na gaba shine kar mu bayar a wulaƙance.
Haka ne.
Idan za mu ba da abu, mu bayar da shi cikin girmamawa da kuma mutuntawa. Mu ɗauki wannan wanda za mu bawan shi ma mutum ne mai daraja da matsayi, mu ɗauka ya fi mu.
Haka ne. Na'am.
Idan mutum ya ɗauka cewa duk sanda ya safiya ta yi ya tashi ya ce duk bayin Allah sun fi shi a wajen Allah, To ba za ka same shi mai girman kai da ɗagawa ba.
Haka ne.
Sannan ba za ka same shi mai ƙasƙantarwa da wulaƙanta wasu ba, saboda yana ganin shi ba komai ba ne. Shi kawai ƙoƙarin da yake yi shine domin ya yi abin da zai samu yardar Allah.
Haka ne. Gaskiya ne.
Sai muka ce duk wanda yake jin shi yana da girman kai da ɗagawa, to bai haɗa hanya da masu taƙawa ba.
Haka ne.
Saboda masu taƙawa ba sa taɓa jin cewa sun fi wani, ko da dabba ne, balle mutum.
Na'am.
Ba sa ganin cewa sun fi dabba.
Gaskiya ne.
To wanda kuma ya fi matsayi a wajen Allah su ne waɗannan masu taƙawa ɗin. Saboda haka abin da ya cancanta mu yi shine mu duba mu ga me za mu yi mu samu matsayi a wajen Allah, ba me za mu yi mutane su yabe mu ba.
Haka ne.
Mutane ba su da wuta inda in ba mu mummuna abu za su samu, ba su da ita.
Ba su da aljanna. Haka ne.
Ba kuma su da aljanna da za su ba mu.
Haka ne.
Duk aikin alkhairin da za mu yi, mutane ba za su taɓa iya biyan mu ba. Ko da za su ɗauko duk duniyar nan ne su danƙa mana, wanda ba za su iya ba.
Gaskiya ne. Na'am.
To ko duk duniyar nan da abin da yake cikinta za su ba mu, ba za su taɓa iya biyan mu ba. To don me yasa za mu tsaya muna ɓata lokacin mu mu yi abu don mutane?
Na'am.
Iyakaci su yi surutu. Kawai abin da ya kamata mutum ya yi shine ya duba ya ga hanyar da yake bi hanya ce ta yardar Allah ko ba ita, an gama.
Haka ne.
Sannan kuma kar ya yi wani abin da mutane za su zarge shi. Ko ba haka ba, kamar a wani guri idan aka ganni da wane za a ce ashe ƙawarki ce, kuma wancan nan an san cewa me ba mutuniyar kirki ba ce, ko wanan nan ba mutumin kirki ba ne, to kar a gan mu tare.
Haka ne. Haka ne.
Saboda me za a iya zargi na a ce an ce ni ma ba mutumin kirki ba ne, irin haka. Ko kuma mutum aka gan shi da ya fito daga wani waje ko ya je wani waje, za a iya a ce a guri kaza ka je da sauransu.
Haka ne.
To kar mu yi abin da za a zarge mu.
Haka ne.
Amma kuma hanyar mu da za mu bi kawai mu bi ta ne saboda yardar Allah, ba don mutane su ce mana yayi ko su ce mana bai yi ba.
Gaskiya ne. Bai yi ba. Haka ne.
Ba su da wuta, ba su da aljanna.
Ba su da aljanna. Na'am.
Ba su da wutar da in mun yi musu ba mu kyauta musu ba za su ƙona mu, ba su da aljanna da in mun kyautata musu za su samu. Saboda haka Allah ta'ala shi ya fi cancanta kai komai dan shi.
Haka ne.
To saboda haka sannan muka ce ka bayar da girmamawa kuma ka bayar da abu mai kyau, kar ka bayar da wulaƙantacce.
Gaskiya ne.
In ka bayar da abu wulaƙantacce, kin ga bai amsa sunansa sadaka ba.
Haka ne.
Saboda baka girgiza ba, kawai dama wani abu ne baka da buƙatar shi, neman kai kake da shi, ka samu wani kawai ka danƙa mishi.
Gaskiya ne.
Shi kuma ƙila wannan bayan da zai yi haka zai karɓa, ko ya karɓa ya ci ko ya karɓa ya amfani da shi.
Haka ne. Haka ne.
Amma idan za ka ba da abu wanda kake so ka fi ji da shi, za ka ɗauka ka bayar, to ita ce sadaka.
Na'am.
Kamar waccan mamanmu Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi kayanta na bikinta wanda za ta sa a ranar bikinta da Maula Ali alaihi salam da fakiri ya bara, ta ɗauka ta ba da sadaka.
Haka ne. Na'am. Na'am.
To kayanta mafi kyau, mafi wanda girma, wanda take da buƙatar shi, amma ta ɗauka ta bayar.
Girma. Gaskiya.
Eh, ba mu ce ke ki ɗauki kayan bikinki ki bayar ba, amma dai ki ba da wanda yake da kyau kuma kike son shi a ranki.
Biki. Haka ne.
Ko ba haka ba, ka ce ai to Sayyida Zahra ta yi, ni idan na bayar ƙila ba zan samu irin wannan ba, ba a ce haka ba. Amma dai ta koya mana ne akan idan za mu bayar, mu bayar da abin da ranmu yake so.
Haka ne.
Muna son shi fa, muna son mu yi amfani da shi, amma sai mu bayar. Bari in ɗan janyo hankalin ma'ana. Akwai wani sahabi na Imam Sadiq alaihi salam, ya ce masa yana da duk wata dukiya ya kawo Imam ajiya, ya ce ya ajiye masa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai Imam ya ɗauki wannan ya sai ya ba da sadaka ga wani mabuƙaci. Ya dawo magana ta shiga cewa ina ya ajiye masa, ya ce masa eh, ya sai masa gida da wannan kuɗin a cikin aljanna.
Na'am. Na'am.
Ma'ana abin da muka bayar to shine namu.
Na'am.
Abin da muka tattare muka tara to ba namu ba ne.
Haka ne.
A ƙa'idar haka take. Kamar ƙa'idar da muka yi magana akan cewa abin da muka fi bayarwa shi zai yawaita.
Gaskiya ne.
Abin da muka tara muka tattare zai zauna ko ya ruɓe. To ita wannan sunnar Allah haka take.
Haka ne.
Idan daga dukiya ka fi bayarwa to za ta bunƙasa. In daga ilimi ka fi bayarwa zai bunƙasa, har ma ki ga Abin da ma wani lokacin baka je ka zauna ka karanta ba, baka sani ba, baka karanta ba, ma'ana wani bai gaya maka ba, kawai sai ka ji shi a kwakwalwarka.
Haka ne. Haka ne.
Wani ilimi, ma'ana saboda kana bayarwa Allah ta'ala yake bunƙasa maka.
Gaskiya ne.
Akhlaq, ko baka da shi, baka da sakin fuska, ka fara gwadawa, ka fara gwadawa, sai kaga Allah ya baka, ka zama mai akhlaq mai kyau.
Haka ne.
Idan ma wani abu ne mutum ya je ya koyo na sana'ar hannu na wani abu, idan yana yawan ba da ilimin yana koya wasu, zai fi ƙwarewa ko ba zai fi ba?
Zai fi.
Girki ne ko menene, duk abin da ka fi ba da shi zai fi bunƙasa. Amma abin da ka tattare shi zai zama maka musiba, zai riɓe.
Gaskiya ne. Haka ne.
In kuma kamar irin su ilimi ne ko kuma wani abu da ka iya, za ka iya manta shi.
Haka ne.
Wannan haka wannan ka'idar take. To saboda haka abin da kuma muka bayar shine namu, zai dawwama.
Haka ne.
Abin da muka tattare ba namu ba ne. In ba da misali, mutum ne mawadaci, ko zai iya ba da infaki da taimakawa mabukata, ko ya gina masallaci, ko ya gina makarantu, ko kuma ya gina gidaje, ya ɗauko waɗanda ba su da muhalli ya sa su a ciki.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Ko kuma ma idan zai ba da haya ya sauƙaƙa, ya karɓi kaɗan. Ko dai abubuwan alkhairi, ko ba haka ba? Kin ga a zahiri abin da yake yi kamar ya taimaka wa wasu ne, ko?
Haka ne sosai ma.
Kuma kamar dukiyarsa ta ragu ne, ko? To ba kowa ya taimakawa ba, kanshi ya taimakawa.
Haka ne.
In ahsantum ahsantum li anfusikum.
Na'am.
Idan kun yi mai kyau, to fa kanku kuka yi mai kyau. Wa in asa'atum falaha. In kun yi mummuna, kanku kuka yi wa.
Gaskiya ne.
A nan duniya ne za mu ga kamar cewa mun bata wani rai, amma kanmu muka bata.
Haka ne.
Muna barin duniya na muka dukkan cutarwar da muka yi ma wasu, ko da dabba ne, ya dawo kanmu.
Na'am.
Sai kiga ashe mu muka ta tara wa kanmu azaba, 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 ba mu sani ba. Haka nan alkhairi, muna ganin kamar mun taimaki wani, ba wani muka taimaka ba, kanmu muka taimaka.
Haka ne.
To abin da ka bayar shi zai dawwama. To abin da nake so na janyo hankalin mu akai shine, muna da wani abu muna matuƙar son shi.
Na'am.
Ga ai kila ba ma son mu rabu da shi, ko?
Haka ne.
To ya ya kamata mu yi?
Sai
Idan kana son abu baka so ka rabu da shi, ko yaushe kana so ka zama tare da shi, to ya ya kamata mu yi? Ai sai mu yi abin da zai zamanto wannan ɗin ko yaushe yana tare da mu, ko?
Haka ne.
Kar ya nisanta da mu, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To ya za mu yi ya zamanto har abada yana tare da mu? Sai mu ɗauka, sai mu ba wani mabuƙaci. In ka ɗauka ka ba wani mabuƙaci, kamar ka ce Allah ta'ala ga ajiya na, ka ajiye mu saboda san da nake masa na baka ajiya.
Gaskiya ne. Haka ne.
Shi kuma Allah ta'ala shi ne wanda ya fi kowa riƙe amana, sai ya ajiye mana.
Gaskiya ne. Haka ne.
Kamar misali, mutum yana da wani gida bai da buƙata, yana da gidan da zai zauna, yana da muhalli ya wadata, amma kuma yana da wani gidan daban, yana da buƙatar shi, yana son shi kai wannan gida, ba buƙatarsa yake ba yanzu, yana da wani yana son shi, a'a tufafi ne yana so, amma kuma yana da wasu wanda ya wadata da su, mota ce, wani abu wanda dai kai ba buƙatar shi kake ba, amma kuma dai ranka yana so, baka so ka rabu da shi.
Haka ne.
To ɗauka ka ba Allah ajiya.
Haka ne. Haka ne.
Ma'ana ɗauki ka ba wa wani mabuƙaci wanda ba shi da mahalli, wanda ba shi da tufafin, wanda ba shi da abin hawa, wanda ba shi da aikin yi, wanda ba shi da abin da zai ci, ɗauki ka ba shi, ma'ana ka ba wa Allah ajiya.
Na'am. Gaskiya ne.
Kana rasuwa za ka ga abinka yana nan tare da kai. Amma in ka tattare ka tara ka ce kai ba za ka bayar ba, kana son abin, kana mutuwa ya zama na magada, ba naka ba ne.
Gaskiya ne.
Haka na ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Kana fita daga dukiyar na kun yi sallama da shi. Kila in dukiyar ka ce, ila za a ɗan ɗauka a sai maka likkafani a rufe ka.
Haka ne.
Makaran ma da za a ɗauka a kai ka kila ta aro ce, ba taka ba ce.
Haka ne.
In ka je kabari menene zai maka ragowa? Aikinka. To ina da wani abu, dukiya ko me shi, raina yana matuƙar son shi, ban so in rabu da shi, to aika shi inda za ku zauna tare har abada.
Haka ne.
Aika shi ya zama maka guzuri na lahira, sai ya zama abokinka.
Gaskiya ne.
Kana aika shi Allah ta'ala zai adana maka, ya ajiye maka, ba ma wai iya shi ba fa. In gida ɗaya ka bayar, ba wai iya gida ɗayan za ka zo ka tadda ba. Allah ta'ala ya ce yana linka sadaka har zuwa 70.
Haka ne.
Sai ka zo kila ka samu, ya danganta da ikhlasinka, sai ka zo ka samu ta lullunku ta abin nan da nake so haka ya bunƙasa, Allah ya kula min shi a wajen shi ya adana mu shikenan. To wannan wani
Gaskiya.
Wani sirri ne. In kana son abu, aika shi inda Allah zai ajiye maka, shine mafi amana.
Haka ne.
Ta yiwu in 'yan uwanmu ne ma mutane wasu, duk da ba duka aka zama aka taru aka zama ɗaya ba, wani ka bashi amanan ma cinye ma zai yi.
Gaskiya ne.
Ko kuma wani ka amince masa ka ce bayan raina a ba da sadaka da kaza da kaza, ko kuma wani abokinka ne ka amince masa ya ce bayan raina wannan dukiyar 'ya'yana ne kai waye, ƙila 'ya'yan naka ba su san da wannan dukiyar ba, ko wani makusantanka ba sani ba, ka mutu ya ga ba wanda ya sani ya cinye.
Haka ne. Haka ne.
To amma ka aika ka ba wa Allah ta'ala ajiya fa, abinka yana nan sai ma bunƙasa zai yi.
Gaskiya ne. Haka ne.
To kin gani yana da kyau mu yi wannan wayan.
Gaskiya ne.
Duniyan mu ba wajen tabbatuwa ba ne, kamar jaririn da yake cikin mahaifa, duk ƙoƙarin shi shine yayi ayyukan da in ya zo duniya zai amfane shi, yayi ƙafa, yayi ido, yayi zuciya, yayi ciki, ƙoda da sauransu, duk za su yi masa amfani a ciki?
Na'am.
Ba su da wani amfani a ciki.
A'a.
Ba tafiya zai ba, ba abu zai ɗauka da hannu ba, ba gani yake ba, amma yana ta ƙoƙari saboda da ya zo duniya na sai yana da buƙatar su.
Haka ne.
To mu ma haka, muna da dukiya, muna da wata kamala, muna da wata ni'ima, aika. Ni ta aikawa, Allah yana tanada mana guzuri. Zai tai mana ajiya, ya ta ajiye mana, ba kuma zai ajiye ne ma iya haka ba, za su bunƙasa. To wannan waye zai yi?
Haka ne.
Mai hankali da wayo.
Gaskiya ne.
Duk mai wayo shine zai yi haka, amma mara wayo zai ce kawai mu ci abun mu. Ko ba haka ba, ka bar yaro idan kin ga yara in suka je lokacin sallah, suka je yawon sallah ko aka ba su kuɗi, me suke yi da kuɗin?
Haka ne. Eh. Haka ne.
Kawai su je shago su siyo alewa, su siyo cingam, su siyo waye.
Haka ne. A dai ta tara kayan ciye-ciye.
A lokacin a ta kayan ciye-ciye a nan rana, ko kuma kayan wasa irin su balan-balan su waye, ko a nan za su cinye shi su tashi, za su samu kuɗin fa wani fa da yawa ma ƙila in ya ɗan kawo wa baban shi ya ɗan cika masa, zai iya ɗan sai masa takalmi ko wani dai abin da zai mai amfani da shi.
Mm. Haka ne. Eh. Ai kuwa dai. Mm. Haka ne.
Shi cinyewa sai ya cinye ya ƙare shi kenan kuma ya ƙare.
Haka ne. Mm.
To ai an san yaro kenan baya da wayo. Ko ma yayyinsa ne in a lokacin za su ce masa kai baka da wayo, ka tara kuɗinka ka sai abu kaza.
Gaskiya ne. Haka ne.
Amma wani mai wayo fa sai kiga ya tara ya tara, in ya kai wa baban shi, shi kuma babansa kin ga ai zai ji daɗi ya tattala. Ƙila sai kiga ya cika masa, ya sai masa wani abu mai amfani, ko ya sai masa dabba, sai kiga ana kiwonta tana haihuwa, sai kiga ya tara abin alkhairi.
Gaskiya ne. Haka ne. Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne sosai.
To wannan shine mai wayo.
Mm.
Amma yaron da ba shi da wayo ba zai ce shi cinye abin sa. To yawancin mu haka muke, kamar wannan yaron muke. Mun samu a nan duniya kawai mu mu ci.
Gaskiya ne.
Kawai mu iya duniyan nan muka sani, kawai mu ci. In muka zo kan magana kan dogon buri, shaiɗan ɗaya daga cikin hanyoyin da yake biyo mana ke. Kawai mu ci mu shana, duniyan ce kawai.
Na'am.
Sai mun fita mun shiga can sai mu ga hannunmu ba komi.
Haka ne. Na'am.
Muna cikin fakiranci. To wannan ba mutum ne mai wayo da kuma hankali ba. To abu na ƙarshe akan magana ta sadaka shine idan mun ba da sadaka kar mu yi gori.
Gaskiya ne. Na'am.
Idan muka yi gori mun ruguza ladanmu, mun ruguza aikinmu, shikenan babu.
Gaskiya ne.
Wani abin da na yi masa kaza amma shi kaza zai, ai ba dan ni ba wani ba zai kai ga haka ba.
Na'am.
Ba dan ni ba wani ba zai samu aikin yin nan ba, karatun nan nasa da tuni ya tsaya. Kai asuwa, kai kuma wa?
Haka ne. Haka ne.
Alhali Allah ta'ala ne ya amfani da kai wajen taimakon shi.
Gaskiya ne. Za ki ga da yawa kuma tana faruwan haka.
Ko ba haka ba?
Za ki ga an maka abin ana maka gori ko kuma ta silar ka ne ai yayi arziki yayi menene. Za dai ki ji da yawa ana faffaɗa irin waɗannan abubuwa.
Yawwa, to gaskiya ya kamata mu canja tunaninmu ne.
Gaskiya ne.
Na ɗan yi maganar shi, tunaninmu shine mu ɗauka idan ta hannunmu. Farko dai mu ɗauka razik, ma'ana mai azurtawa na asali ba mu ba ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Allah ta'ala ne.
A gurguje za mu ɗan je hutu.
Oho, to shi ke.
A gurguje.
To a gurin yawwa, mai azurtawa na asali shine Allah ta'ala. Ko yaran da muka haifa daga cikinmu za mu ga muna musu hidima, ba mu muke musu ba, Allah ne.
Na'am. Gaskiya ne. Haka ne.
Allah dai ya yi amfani da mu mu zama wasila na wajen taimaka musu.
Gaskiya ne. Jama'a masu kallon mu, za mu tafi ɗan takaitaccen hutu. Idan mun dawo malama za ta ɗora mana. Jama'a masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Yanzu zan koma ga malama domin ta ƙarƙare mana. Malama, na dawo gare ki.
Yawwa, to sannun mu da dawowa.
Yauwa.
Muna nan dai muna magana akan ita sadaka. Abin da ya kamata mu lura akai shine wajen mu ba da sadaka kar mu yi gori.
Haka ne.
In ba ma so mu zamanto muna yin gori, tunaninmu za mu Canja.
Gaskiya ne.
Farko mu ɗauka mai azurtawa na asali wane ne? Allah ta'ala.
Gaskiya ne.
Duk abin da ta hannunmu wani abu ya faru, to taufiƙi ne daga Allah. Kamar mutum ne Allah ta'ala ya masa taufiƙi ya yi azumi.
Gaskiya ne.
Ko? Ya yi masa taufiƙi azumin ma kuma ba ma na wajibi ba nan da ya zama wajibi ba.
Haka ne.
Wanda za ki ga wajibi ne dole mu yi ya muka iya. A'a, Allah sai Allah ya masa taufiƙi ya yi azumin mustahabbi. Ai zai gan shi a matsayin taufiƙi.
Na'am. Haka ne.
Sannan kuma Allah ya masa taufiƙi ya yi sallar dare misali. To taimaka ma wasu ta hannunmu mu ɗauka taufiƙi ne daga Allah ta'ala.
Gaskiya ne. Haka ne.
Wanda Allah ta'ala yana son mu ne ya yi amfani da mu wajen taimakon bayin shi, wajen isar da arzikinsa da ni'imominsa ta hanyar mu ga bayin shi.
Haka ne.
Idan ya so zai iya ba su ba ta hannunmu ba.
Na'am.
To amma sai ya bayar ta hannunmu. To ashe Allah yana so na kenan. Ashe Allah yana sane da ni kenan.
Gaskiya ne.
Ta hannuna na iya taimakawa wani wanda baya da shi.
Haka ne.
Abinci ne, tufafi ne. Ta hannuna Allah ta'ala ya taimaka ma wani da yana jahili ne yanzu ya zama mai ilimi. Da yana cikin wani damuwa ne amma sakamakon hirar da muka yi da shi ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali.
Gaskiya ne.
Da yana cikin wani tashin hankali yanzu ya samu kwanciyar hankali.
Gaskiya ne.
Waye mai kwantar mai hankali na asali? Allah.
Haka ne.
Waye mai azurta shi na asali? Allah. Waye mai ilmantar da shi? Allah.
Haka ne.
Mu kawai wasila ne. To me yasa ba za mu gode wa Allah ba ta wannan hanyar, sai kuma mu ringa yi wa bayansa gori? A dalili da me? Mu asuwa.
Gaskiya ne.
Mu suwaye? Ba komai ba ne. Komai da yake faruwa a cikin duniyan nan Allah ne. To tauhidinmu ne yake da matsala.
Haka ne.
Da a ce mun kyautata tauhidinmu da Allah ta'ala, za mu gane mu ba komai ba ne.
Na'am.
Duk abin da yake faruwa a duniyan nan Allah ta'ala ne. Motsa hannunmu, ƙifta idonmu, motsa harshenmu, tafiyarmu, in Allah bai so ba wanda zai iya yi. To me yasa muke ganin kamar mu mun zama wasu abu?
Gaskiya ne.
Saboda muna da matsala a tauhidi, muna da matsala a itiƙadi, muna da matsala a tunani.
Na'am.
Ya kamata mu canja tunaninmu, mu je mu nemo ilimi, sanin Allah.
Na'am. Gaskiya ne.
Allah shi ke komi. Saboda haka in ya mana taufiƙi, wani alkhairi ya faru a hannunmu zuwa ga bayan shi, mu ya kamata ma mu sujjada ne mu gode masa.
Gaskiya ne.
Ba mu ringa yi wa bayansa gori ba. Wannan yana da matuƙar muhimmanci.
Haka ne.
Idan muka canja tunaninmu za ki ga ba za mu zamanto muna yi wa bayansa gori ba.
Haka ne.
Face idan wani ya zo muka yi masa aikin alkhairi ma sai ma mu gode wa wannan. Cewar mu gode wa Allah kuma mu gode ma wannan cewar Allah ta'ala ya aiko mana shi, shi kuma buƙatuwarsa da ya kawo gare mu ko kuma muka fahimta yana da buƙata muka bashi, darajar haka Allah ta'ala ya ƙara mana daraja a wajen shi kuma ya kankare mana zunubanmu. To saboda haka ya kamata me mu canja tunani, mu ɗauka mai azurtawa na asali Allah ta'ala ne.
Haka ne. Gaskiya ne.
Mu ɗauka mu ba komai ba ne illa wasila.
Haka ne.
In Allah ya so zai iya canja wasu da mu.
Gaskiya ne.
Idan mai gida ne ya sha wahala ya kawo iyalansa, to ya ɗauka taufiƙi ne Allah ya yi masa, yanzu zai ciyar da iyalansa.
Haka ne.
Su kuma iyalai kar su ce ai Allah ne ya aiko mana. A'a, idan ba mu gode wa bawa ba to ba mu gode wa Allah ba.
Haka ne.
Wajibi ne mu ma mu gode wanda ya mana alkhairi.
Gaskiya ne.
Mu kar mu jira a gode mana, kar mu gori, kar mu ɗauka mu wasu ne. To amma waɗanda aka yi wa ko kuma aka mana mu gode masa.
Na'am. Haka ne.
Idan ba mu gode masa ba kamar ba mu gode wa Allah ta'ala ba. Da fatan Allah ya mana taufiƙi, ya ba mu ikon bayarwa da kuma sadaka daga kamaloli da ni'imomin da Allah ya yi mana domin shi da tsantsar ikhlasi, kuma ya mana wannan taufiƙin, kada ya canja wasu da insha Allah.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Haka ne. To malama, mun ji wannan bayanan naki. Tambayar mu ta gaba shine, ko za ki mana bayani akan yadda shaiɗan ke shigowa domin hana mu aikata wasu ayyukan alkhairi kamar yin aure ko kuma mallakar gida ko kuma aikin hajji da dai sauransu, ba da zakka da dai sauransu.
Yawwa, to ɗaya daga cikin hare-haren shi dai na ɓangaren gaba wanda da alƙawarin faƙiranci yake mana haka, tsoratar da mu yake yi, kar mu yi aure akwai wahala,
Muna son ki mana bayani. Na'am. Gaskiya ne.
Haka ne.
To in ba a yi aure ba me zai faru? Fasadi.
Gaskiya ne.
Idan mutum yana ta buƙatar muhalli sai ya tsorata ka, a muhalli da ya tsada ya waye kaza.
Haka ne.
Allahn da ya bawa mutane bila adadin wanda ba a san iyakarsu ba muhalli, yana da ƙudurar da ni ma zai bani.
Haka ne.
Allahn da ya ƙaddara wa mutane da dama suka je aikin hajji, ni ma zai iya bani.
Haka ne.
Allahn da ya azurta yaran da aka haifa, ni ma zai iya bani. Allahn da ya ba wa wani ilimi, ni ma zai iya ba. To me na jin tsoro?
Gaskiya ne.
Me yake da buƙata mutum ya tashi ya motsa. Muna bacci fa Allah ba zai ba mu arziki ba. Sai ka tashi ka motsa.
Haka ne.
Idan ka tashi ka motsa, Allah so nake na yi aure ka hore mini. Ya buga can ya buga can domin ya samu aikin yi ne da duk abin da zai iya kawo masa wannan. Ya gani in Allah bai dawo masa ba da tsarkakakkiyar niyya.
Haka ne.
Allah ta'ala na gaji da yawo na gidan haya ne da sauransu, ina son muhalli.
Gaskiya ne.
Ya fara nema in guri mai sauƙi ne, ya fara neman idan aikin da yake, ya fara neman wani wanda ko ya fi wannan samu ko kuma ya bunƙasa nashi.
Na'am. Haka ne.
Kar ya kwanta kawai ya ta addu'a. Ya gani in Allah bai taimake shi ba aikin hajji, Allah ma yana so in je in sauke wannan nauyi.
Haka ne.
Duk da dai sai wanda ka azurta, sai wanda kai yake da dama. To ma ina so ka azurta ni ka bani wannan daman da ya fara ƙoƙari.
Na'am.
Allah ta'ala zai azurta shi.
Gaskiya ne.
Sai dai idan babu alkhairi a ciki, mun sha faɗa wata addu'a ɗin ba alkhairi a ciki sai Allah ya canja mana mafi alkhairi.
Haka ne. Gaskiya ne.
To amma mu ji tsoron cewa a kaza kaza ba za mu yi aure ba, ba za mu nemi mu tashi mu nemi aikin yi mai faɗi ba, ba za mu yi kaza ba. To yana daga cikin aikin Iblis wanda yake so domin ya sa mana tsoro kar mu aikata wannan aiki. Tunda menene aiki ne mai kyau.
Gaskiya ne.
Shi kuma shaiɗan duk aikin da yake mai kyau ne baya so.
Haka ne. Haka ne.
Saboda zai ƙara wa mutum kamala da daraja a wajen Allah ta'ala, to baya son shi. Tunda baya son shi to zai ta ƙoƙari ya ga ya tsoratar da mu kar mu aikata waɗannan ayyuka masu muhimmanci. In ilimi ne ya tsoratar da mu, in ma menene ya tsoratar da mu domin ya hana mu ci gaba, ya hana mu tashi mu nema.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To shi ma wannan ɗaya daga cikin hanyoyin hare-haren shi ne wanda duk sanda muka ji to yana da kyau mu gane wannan ba tunaninmu ba ne.
Haka ne.
To akwai ruwaya da take cewa Allah ta'ala ya yi alƙawarin idan mutum ya tashi neman abubuwa masu muhimmanci guda uku, a cikin ruwayar waɗannan ukun ne suka zo, to amma akwai abin da ya fi haka ɗin.
Na'am.
To Allah ta'ala zai dafa mashi.
Gaskiya ne.
Na farko, mutumin da yake so ya yi aure, to idan ya tashi ya nema da tsantsar niyya mai kyau da ikhlasi, to Allah zai dafa mashi.
Na'am. Haka ne.
Na biyu, muhalli. Mutum yana so ya mallaki muhalli, to idan ya tashi ya motsa, to shi kuma Allah zai sa albarka a ciki ya dafa mishi. Na uku, aikin hajji.
Gaskiya ne.
Mutum yana so ya je aikin hajji, idan ya tashi Allah ta'ala zai dafa mishi. Wannan alƙawari ne na Allah ta'ala.
Gaskiya ne.
Saboda haka ya rage namu mu ɗauki alƙawarin shaiɗan ko mu ɗauki alƙawarin Allah. Alƙawarin shaiɗan alƙawari ne na faƙiranci da rashi.
Gaskiya ne. Haka ne.
Alƙawarin Allah kuma fa rahama da falala da gafararsa, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Haka ne.
To tambaya a wannan a taƙaice, ɗaya daga cikin hanyoyin da shaiɗan yake bi wajen ya ga cewa ya hana mu ayyuka na muhimmanci, misali mu ɗauki aure ɗin, wani hanya ne a wannan zamanin namu.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Wani za ki ga yana da daidai gwargwado zai iya yi, amma ya gagara ya yi. Me yasa? Tsawwalawa da ake yi.
Na'am.
Idan shi mai miji ya samu zai iya ɗan haɗa abin da daidai gwargwadon halin shi ya yi, su kuma gidan yarinya su tsawwala. Su ce a'a sai sadaki kaza, ko kuma sai lefe ya kai akwatuna kaza, kaya su kai kaza, dole sai yana da muhalli, dole aikin shi sai yana da kaza, dole kaza, dole wani ma a ce dole sai an sa gwal a cikin kayan lefen, wasu a ce sai yana da mota, wasu a ce sai yana da ya mallaki gida mai girma kaza.
Gaskiya ne. Haka ne. Na'am.
To wannan menene hanyoyi ne na tsawwalawa wanda suke hana me shi ma a yi aure ɗin. Shi ma ɗaya ne daga cikin hanyoyin hare-haren shaiɗan.
Gaskiya ne. Haka ne, gaskiya ne. Don wannan abin za ki ga da yawa matasa Yakan hana su aure sabida wannan tsawwalawar da ake yi.
Ahsant. Yawwa, saboda wannan tsawwala bayan da suka iya.
Haka ne, da za a dinga sauƙaƙawa za ki ga da yawa matasa za su yi aure sabida da yawansu za ki ga suna da ɗan rufin asirinsu.
To za su iya yi. Wa daidai gwargwado.
Wani game da wannan za ki ga har ya karya jarin shi ma na sana'a da yake yi, jarinsa ya karye sabida wannan haɗa wannan kayan da ake ta yi.
Eh, lefen da aure. Sai kuma an haɗa an yi auren kuma ba sana'ar yi.
Mm.
Ba aikin yi da za a iya kawo abin da za a rufa wa rayuwa asiri.
Haka ne. Gaskiya ne, to a nan ne fa za ki ga fitina ta ɓalle.
To daman mana in ba aikin yi ba zai iya ciyar da ita ba, zai iya ɗaukar nauyinta ba, me zai hana fitina ta komai zai iya faruwa.
Haka ne.
Eh to bari in tunda kun kawo wannan bari in shigo mana da nan da tunda mun hadafin mu shine mu san Iblis, mu san kusfa kusfa da lungu lungun da yake shiga, ko ba haka ba?
Na'am. Gaskiya ne. Haka ne.
Aka samu matashi mai sanin mutuncin kansa da darajar kanshi, ya ga yana da buƙatuwar ya yi aure.
Na'am.
Kin ga aure yana ƙara kamala da girma da mutuncin mutum.
Gaskiya ne.
Ɗan abin da ya mallaka yana sana'a ne ko kuma aikin yi.
Haka ne.
Ga iya gwargwadon abin da ƙila zai iya biyan sadaki. Ga iya gwargwadon abin da zai iya sayan kayan lefe da kayan ɗaki.
Haka ne.
Ya je ya nemi wata yarinya wanda yake so su yi aure su wannan tare.
Na'am.
Kin ga shaiɗan bai ci nasara a kan shi ba.
Haka ne.
Ai farko so yake shi matashin ya hana shi ma tunanin auren. To da yake matashi ne wanda Allah ta'ala ya bashi ƙarfin imani sai bai iya cin nasara a kan shi ba.
Haka ne.
Shi kuma shaiɗan me muka ce ɗawafi yake. Ya zagayo ya ga ina zai samu ƙofa.
Gaskiya ne.
To tunda ya kasa cin nasara a kan shi sai ya zagayo ta gidan iyaye, iyayen yarinya.
Na'am. Haka ne.
Sai ya zauna ya yi musu haɗaɗɗiyar huɗuba ta yanda za a yi kar auren ya faru.
Gaskiya ne.
Ko kuma idan ya faru a ta samun matsala. Saboda shi hadafinsa baya so mai aure.
Na'am. Haka ne.
Sai ya shigo ta ɓangaren iyaye. Iyaye su gane wannan harin shaiɗan ne. Idan aka samu mutum mai mutunci mai daraja da ɗan sana'a da abin da zai iya riƙe iyali, ba a ce ka ba wa 'yarka mijin da ba shi da aikin yi ba.
Gaskiya ne.
Ba a ce haka ba, da me zai riƙe ta?
Gaskiya ne.
Amma yana da shi daidai gwargwado. Sannan kuma yana da akhlaq da daraja da ƙa'idojin da addini ya sa mana wajen yin aure.
Na'am.
Hali shine ba dukiya ko kyau ko wani ilimin ba.
Dukiya ba, na'am.
Wani ilimin ma ba shi da amfani, kamar ilimin da kuka ce ɗazu yana sa mutum ɗagawa da girman kai da wannan, to shi ma ba shi da wani amfani.
Girman kai, na'am.
Ka duba ka ga mutum ne mai mutunci sai ya biyo ta hanyar iyaye.
Gaskiya ne.
Sai ya ce dole ai 'yar gidan wane sadakinta dubu kaza ne. Ya za a kawo yarinyar mu ita kuma bai kai rabin na 'yar gidan kaza ba, ba za mu yarda da wannan mijin ba.
Haka ne.
Sadaki ai dole ya kai kaza. Dole ya kawo tsarabe-tsaraben uwar miji, waye waye duka gwaggwanni baffanai dole ya kawo. In ba zai kawo ba wannan al'adar mu ce kuma ba za mu iya tashi daga kanta ba, al'ada ne ko addini ne. Sai kuma a ce ai akwati kaza aka kawo wa wance, don mu me yasa ba zai kawo akwati ba?
Haka ne.
A'a, 'yata ba za ta zamanto ƙasa da wani ba, ita ma yanda aka kawo wa wance akwati kaza sai an kawo mata. To shaiɗan ne yake miki huɗuba ko yake wa uba huɗuba.
Haka ne. To kin ga kuwa hakan yana faruwa da dama.
Yana faruwa mana.
Sabida ana kallon idan an yi biki ai wance an kawo mata kaza wance, don haka ni ma 'yata ko a kawo mata wanda ya fi wannan ko kuma ni ma kamar su.
Musabaƙa muke yi. Aha. Aha, shine musabaka yadda kika san yara fa haka manyan suka koma. Yaro idan aka sai mai sabon takalmi ko sabon kaya ba shigowa cikin yara yana ce yake bai ci kun ga kayana ko ga abin wasa na, to manyan ma fa haka suke.
Haka ne. Eh mana.
A ce me aka sa wance a ɗaki, ku zo ku ga kayan ɗakin mu, ku zo ku ga motar mu, ku zo ku ga gidan mu.
Gaskiya ne. Mm.
Da mu da yara ba mu da bambanci, abin takaici.
Na'am.
Ba mu da bambanci, kawai dai mun ɗan fi su tsaho.
Gaskiya ne.
Amma tunanin dai yana nan irin wannan nuna kai. To sai shaiɗan ya zagayo ta gidan iyaye sai ya zuga su, wannan bawan Allah yana ji yana gani sai a hana shi, a ɗauka a ba wani mai kuɗi, ko kuma ma babun sai a bar shi a ce ba za a bashi ba tunda sadakinsa bai kai kaza ba wannan kaza ba.
Gaskiya. Gaskiya.
Duk inda ya je a hana shi saboda talaka ne, duk inda ya je a hana shi saboda ba zai iya abin da suke nema ba. To ƙarshe me zai sa?
Gaskiya.
Ba zai iya jawo fasadi ba. To shaiɗan ya ci nasara.
Haka ne.
To saboda haka tsawwalawa ɗaya daga cikin hanyoyin da shaiɗan yake biyowa ne idan ya ƙi cin, ya kasa cin nasara akan yaron da yake son ya yi aure ko yarinyar da take son ta yi aure, sai a zagayo a tsawwala.
Gaskiya ne.
Idan mutum ya yi aure, Arzikinsa yana ƙaruwa.
Sosai ma.
Ko ba haka ba ne? Da wanda lokacin da zaki ga mutum ba shi da aure, abin da yake samu, da bayan ya yi aure inda ya tashi ya nema da gaske, zaki ga Allah ya buɗa.
Haka ne. Haka ne.
To idan Allah ta'ala ya buɗa masa shi wannan mijin, dukkan tunanin shi menene? Ba ya sauke haƙƙin matarsa ba ne da iyalansa?
Haka ne, haka ne.
To kayan da bai samu ya mata ba na lefe, ba zai iya mata yanzu ba? Gidan da baya da shi da an Allah ya hore masa, ba zai gina ba?
Duk zai yi.
To in ya bata sadaki kaɗan, hidimar da zai mata fa a shekaru 50, 60, insha Allah har 100 suna rayuwa fa, wa daga ina zai samu?
Gaskiya.
Ba Allah ne zai bayar ba? To me yasa ba za mu ɗauki alƙawarin Allah da ya ce magfira da falala ne alƙawarinsa ba, sai mu ɗauki alƙawarin shaiɗan na faƙiranci?
Haka ne.
Ai wannan albashinsa kaɗan yake ɗauka, ba shi da wata sana'a mai ƙarfi, ba shi da babban shago, ba shi da kuɗi, yar muka ta je ta sha wahala. Alƙawarin faƙiranci kenan. Ka zaɓi alƙawarin shaiɗan, ka saki na Allah ta'ala. To ɗaya daga cikin hanyoyi shi na hanyar tsawwalawa.
Haka ne.
Idan mutum ya yi ƙasa, sai kika Allah ya sa albarka a ciki.
Haka ne.
Amma idan muka tsawwala, to mun ce shaiɗan mun ji mun bi.
Gaskiya ne.
Mun bi maganar shaiɗan ne.
Gaskiya ne.
Mun yarda da alƙawarinsa, ba mu yarda da alƙawarin Allah ta'ala ba. To wannan shi ma ɗaya daga cikin hanyoyin hare-haren Iblis ne da ya kamata mu yi wa kanmu karatun ta nutsu mu gane.
Na'am. Gaskiya ne.
Idan da mutunci da hankali da akhlaq wanda addini ya ce mana mu duba a aure, to shine abin dubawa.
Na'am. Na'am.
Ko da abin da yake samu na daga aikinsa ko sana'ar shi ba ta da yawa, in dai zai iya riƙe kansa ya riƙe matar, ayi Allah ta'ala zai rufe asiri.
Haka ne. Gaskiya ne.
Dole ne sai an saka an yi musabaka, wance ta sa kayan ɗaki kaza, mu ma dole mu sa kaza, wance ta sa na kaza, mu ma dole mu sa na kaza. Allah ta'ala ya ce mana mu yi rigegeniya wajen samun rahamarsa, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum.
Na'am.
Mu yi rigegeniya, mu yi sura, ma'ana mu sauri wajen neman rahamar Allah ta'ala, sannan mu ringa rigegeniya.
Sauri.
Sai muka ce a Allah ta'ala mun ba mu buƙatar wannan rigegeniya, mu a duniya za mu yi musabakar mu, wance ta sa kaza mu ma sai mun sa kaza, wance ya sai kaza mu kuma fiye da haka. Shine ai musabakar da muke wasan yara.
Haka ne. Gaskiya ne.
Mun manta da hadafin halittar mu, mun zo mu shi ma ɗaya daga cikin hare-hare ne na Iblis.
Gaskiya ne. Ko kuma za ki ga wani matasa, wasu matasan kuma za ki gani suna son su yi auren amma suna rena sana'ar da za su yi.
Yawwa, suna raina sana'ar hannunsu.
Sabida suna ganin sun ɗan yi karatu kamar su kawai suna son su samu kamar waje ne a wannan wajen gwamnati haka, muƙami dai mai girma.
Sai dai su samu babban aiki. Yawwa. Su ringa ɗaukan albashi mai tsoka.
Haka ne.
To shi ma dukkan wannan shi ma ɗaya daga cikin hare-haren shaiɗan. Kai kana ganin kafi wannan ƴar ƙaramar sana'a, ka ɗau kanka wani babba kenan.
Gaskiya.
To ka zama mutakabbir, ka ɗauki kana ji da kanka kai kafi nan. Ya za a ka dinga yin ƙananan sana'o'i da wanda ba su yi karatu ba za su yi? To in baka samu aikin yi ba, ilimin ka yana nan, ko zai goge yana nan.
Gaskiya.
Kuma ka dinga ƙoƙarin ka ga ka samu aikin yinka. Amma me? Ka je ka nemi abin da zai faru na sana'a. Farko ma ƙila zai iya yiwuwa abin da zaka samu kai yaron shago ne. Kar ka raina.
Gaskiya ne.
Yaron wani ne zaka je tun safe ƙila har dare kai masa aiki, ya ɗan baka wani abu. Idan muka duba tarihin annabawanmu, su ma da haka suka fara.
Haka ne.
Kamar misali Annabi Musa, ko ba haka ba, da yana so ya yi aure, mai Annabi Shu'aib ya ce masa zai bashi ƴarsa ɗaya daga ciki ko, amma sai ya masa me?
Na'am. Na'am.
Sai ya masa kiwo na shekaru 8 ko 10.
Haka ne.
To sai ya ce ba zai yi ba, shi ya fi gaban kiwo, shi da yake annabi, annabin ma ulil azm, wanda su biyar ɗin nan sun fi sauran annabawa.
Gaskiya ne. A'a. Gaskiya ne.
Me yayi? Karɓa yayi, yayi kiwonsa kuma ya bashi aure.
Na'am.
To kenan Alkur'ani da Allah yake ba mu kissa, ba mu yi mu ce kai amma waɗannan annabawan sun ba mu yake domin mu koyi da su, ko kuma manzon mu na wannan zamanin shi ma ba ya tun yana bai ma kai a ce matashi ba ya fara tafiya wannan kasuwanci ba, ko ba haka ba ne?
Na'am. Haka ne. Na'am. Haka ne.
Da baffansa Abu Talib su tafi kasuwanci, wani ma dukiyar ba tashi ba ce, asalin hannun jarin ba nashi ba ne, amma zai je ya siyar a bashi riba.
Haka ne. Gaskiya ne.
Da haka da haka ake tashi, daga kaɗan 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 ake zama mai wani kuma aiki.
Haka ne.
Yaron wannan zaka zama wani ne yake tela, Ƙila in kai ne zaka shiga, ƙila ma ka ɗan shashshare masa, ka ɗan goggoge masa, daga nan ya ɗan fara baka ɗan ka ɗan fara taku ko kalmasa yana ɗan baka abu.
Haka ne. Haka ne.
To kar ka raina. Da haka da haka idan ka tashi, to fa Allah zai taimake ka.
Gaskiya ne.
Wataran sai ka ga kai ne kake ɗaukan yara maimakon ka zama kai yaro.
To haka ne. To malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji.
To amin, amin.
Lokaci ya mana halinsa, sai kuma in Allah ya sa ki haɗa mu a zama na gaba.
Insha Allah.
To jama'a masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin ni Nafisa Ahmad Abubakar da na gabatar da shirin, sai malamanmu da take mana jawabi a cikin shirin, Malama Asiya Adam, sai Allah ya sake haɗa mu a zama na gaba. Jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.